Ka duba duk mai shi'a, duk girman malami, za ka gan shi jahili ne a sanin tafsirin Qur'ani, jahili ne a sanin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bayanin su da sunna su da addinin da za a bauta wa Allah da shi, yadda za su haɗa mutane da Allah, yadda za ka ji kusanci zuwa ga Allah, ko karanta Alkur'ani, damuwa da shi, sanin fiƙihunsa, masail ɗinsa, ba dai ka gansu sun damu da wannan ba. Babban abin da ya dame su bukukuwa, yau bikin rana kaza, gobe bikin rana kaza, amma ba ilimin addinin musulunci ba. Wanda ba ƙarya ake musu, waƙi'i, real happening ya isa ya nuna maka wannan. Yawwa. Sannan kuma babu zancen masallatai da damuwa da su, sai damuwa da me? Sai damuwa da husainiya da kuma makabarta a ko'ina. Na ambata muku ko a Iran har akwai gari sunansa Mashhad. Mashhad mafi yawan kaburukan a'imma a can yake, waɗanda kowanda suka yi zace cewa su ne a'imma. Haka duk wani manyan mutane. To duk inda ma ko ba a nan ɗin ba, duk inda aka ce wannan kabarin wani babba ne, to ka je ka ga yadda ake yi. Har zuwa yanzu kabarin irin su Khomeini har sujada gashi nan ana ta yi, ana nunawa sujada ta sa goshi a ƙasa.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah, muna yabo gare shi da ya sare mana haɗuwa a wannan masallaci na Galadanci a birnin Kudu a jihar Jigawa a wannan safiya ta Lahadi, a 10 ga watan Sha'aban a shekara ta 1446 a lissafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma shine 9 ga watan 2 a shekara ta 2025 a lissafin miladiyya. Darasinmu na 202 a karatunmu na wani littafi mai albarka, littafin Ighathatul Lahafan fi Masayidi Shaitan. Muna roƙon Allah maɗauki ya ƙara mana fahimta da tabbata akan abin da yake shine daidai. Malam yana lissafa mana abubuwan barna da ke cikin riƙar makabartu ko kabari a matsayin wurin ibada ko idi, da kuma yadda masu bid'a da masu girmama shirka da aikata ta suka damu da bauta a kabari har abu ya kai su zuwa ga bautar wanda suke cikin kabari, da sharrin da ke cikin wannan wajen nesanta mutum daga addininsa, da sharrin da ke cikin wannan wajen jirkita addinin Allah. Abubuwa dai da dama da malamin ambata mana, to ba su ƙare ba, a yau ma ɗori zai yi akan inda muka tsaya. Na farko ya ce wa minha, daga cikinsu, inda muka tsaya kenan ko, bayan ayoyi da ya kawo na ko mun gama da ayoyin nan ko yau mun gama na a bayan waɗannan ayoyi mubasharatan, ayar ƙarshe ita ce ayar suratu Saba ta 40 da 41 ko, wa yawma yahshuruhum jami'an thumma yaqulu lil mala'ikati a ha'ula'i iyyakum kanu ya'budun qalu subhanaka anta waliyyuna min dunihim bal kanu ya'buduna al jinna aktharuhum bihim mu'minun. Sai ce wa minha, daga cikin sharrin da ke tattare da bauta a kabari da tattarewa a kabari ko makabarta da mai da wurin ibada da ɗaukar masallatai a gina akan kaburuka, ya ce mushabahatul yahudi wan nasara. Shi kadai sharri ne, kamanceceniya da yahudu da kirista. Wannan yana nuna mana
Cewa yana daga cikin abin da musulunci ya yi fice da shi kuma wajibi musulmi ya damu da shi, shine ya nesanci kamanceceniya da Yahudu da Kirista a komai. Duk abin da yake ɓance su na addini, banda abin da ya shafi al'ada. Abin da ya shafi al'ada, mutane ne su kamar kowane mutum, suna sa al'ada, suna yin al'ada irin ta al'ummar da suke ciki. Amma in dai wani abu ne na addini su suka keɓanta da shi, to wajibi ne mutum ya nesanci wannan kamanceceniya da su. An fahimta? Bal al'adar da take su kaɗai suke yi banda sauran mutane, suna yi ne saboda su Kiristoci ne ko su Yahudawa ne, ko da al'ada ce, to wajibi mutum ya bambanta da su. Ana fahimta? Yawwa. Wannan ka'idoji ne Malam Ibn Taymiyya ya sha magana mai tsawo a kansu a cikin Iqtida'us Siratul Mustaqim, wanda har ya sanya su su zama usul, kamar asali ne a addinin nan, cewa duk abin da za ka yi kama da Yahudu a cikinsa, za ka yi kama da Kirista, to ka bar shi, ka yi aiki yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya koya maka na addini, saboda su koyi da su zai kai ka zuwa ga barin naka addini. Don haka dole ka zama kana kula. Ana fahimta? To daga ciki meye dalilin da ya sa ya yi wannan, ko malam ya fito da wannan zance wajen koyi da su ɗin, musamman wajen riƙar masallatai akan ƙaburuka? Ƙaburukan fa na annabawa suka yi, kuma har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu akan wannan. La'anatullahi ala al-yahudi wan nasara, ko la'ana Allahu al-yahuda wan nasara ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Laifinsu shine samun kaburukan annabawa su mai da su masallatai. Saboda wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu. To kada a yi koyi da su fi ittikhadhil masajidi was-suruji alaiha, da kuma sanya fitilu a irin da suke na al'ada su, a ware wuri a kukkunna fitilu, a sa kyallaye, a yi ado kaloli daban-daban. Duk wannan al'ada su ce. To a kusa a nesanci irin waɗannan abubuwa. Sharri ne, ko shi kaɗai ya isa sharri a ce kai musulmi kana koyi da Yahudu, kana koyi da Nasara. Su sun ƙi bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, sun kafirce masa, sun ƙi bin shiryarsa, ba su yadda da shi annabi ba, ba su yadda Allah ne aiko shi ba, ƙur'anin sun ƙaryata, kuma su suna da'awar suna kan abin da malamansu suka ɗora musu, suka yi da'awar cewa shine annabin, shine addinin da annabawa suka zo da shi, Annabi Musa dangane da Yahudu da Annabi Isa dangane da Kirista. Suka ƙi bin shiriyar da Allah ya aiko annabin ƙarshe. Don Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba wani abu ne daban ba, annabi ne irin yadda Allah yake aiko annabawa, yadda Allah ya aiko Annabi Musa, yadda Allah ya aiko Annabi Isa, haka ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Kasancewarsa Balarabe ba daga cikin Banu Isra'ila ba, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi yafi kowa sanin inda yake sanya risalarsa. Su Larabawa Allah ya zaɓa ya baiwa annabcin ƙarshe. Wannan kuma falala ce daga Allah ya zaɓe su ya ba su. Zaka ba za a yi musu saboda hassadar ba daga Banu Isra'ila yake ba a ƙi yadda da shi. Wannan mutumin da ya yi wa kansa wannan, to shi ya yi wa kansa wato hasara. Ana fahimtar wannan? Don haka kar ka zama cewa kana bin Yahudu da Nasara a cikin abin da suke yi. Duk addininsu a yanzu shafaffe ne, a yanzu ɓatacce ne. Wajibi ne duk wanda ya ji Allah ya aiko Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to ya bar abin da yake yi ya bi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ba haka ba Allah zai sa shi a azaba. Wannan ita ce musulunci. An fahimta? Yau wannan dangane da su da Allah, kai kuma dangane da su, ka kira su Ahlul kitabi, ka zauna da su lafiya, ka yi musu da'awa, ka ja hankalinsu su zo fa su bi.
Kai ɗin ya zama kana da izzarka ta musulunci. Ana fahimta? Yau ba ka zo ka riƙa bin su abin da suke aikatawa kana koyi da shi. Daga cikin wannan sharrori da barna daban-daban, muhaddatullahi wa rasulihi, akwai keta haddin Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa munaqadatu ma shara'ahu fiha. Da to haƙiƙa ya yi muhaddatillahi, ya keta haddin Allah, ya keta haddin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana ya raba gari da Allah, ya raba gari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ruwansa da shi. Kuma sannan ya warware abin da Allah ya shar'anta. Yin wannan warware abin da Allah ya shar'anta ne. To ballantana kuma a bauta wani wanda ba Allah ba a waɗannan kaburka. Ana fahimta? Wa minha, daga cikinsu har yanzu, at-ta'abul azim ma'al wizri al-kathiri wal ithmi al-azim. Abin da yake tattare da wannan mummunan aiki na tattarewa a makabarta ko kabari da sa masallaci a wurin da kuma bauta a wurin, na wahala, wahala mai girma. Duk wanda ya shiga wannan layin za ga ba shi da hutu, kullum a cikin wahala yake. Wahala ta jiki, wahala ta tunani, wahala ta dukiya. In dai mutum ya ɗauki bautar kabari to ba shi da hutu. Kullum aje a hidima, kullum aje a gyaggyara, kullum aje a sa fitila, kullum aje a ɗauki abu masallaci a gyara, a share, a yi waye. Yadda ake damuwa da alƙiblar musulmi Ka'aba, a kintsa ta a gyara, haka za ka ga ya damu da wannan aiki. Ka'aba ko tana hutawa da gyare-gyare? Ba a yi ko? Kullum a tsabtace ta ake, a sa turare, a gyara riga, a yi waye. Saboda ita ce alƙiblar da Allah ya zaɓa musulmi su kalla. Ba bauta mata ake ba, amma alƙibla ce. To wanda duk ya ƙyale wannan alƙiblar ya koma wata alƙiblar daban, ya ɗauki kabarin wani, to kullum za ka ga wahalar da zai sha a kan wannan ba ƙararriya ba ce. Yauwa, ta yau daban, ta gobe daban. Ma'al wizril kathir, tare da zunubi mai yawa. Kun ga at-ta'abul azim ko ma'al wizril kathir. Ka ku kamata a ce at-ta'abul azim ma'al ajril azim, ko? Yawwa, a ce mutum ya samu lada, to ya za a mutum ya samu lada a abin da yake keta haddin Allah ne, kuma munaqadar abin da Allah ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shi. Wal ithmil azim, da kuma wato dai laifi babba, laifi ne mai girma, sannan zunubi ne mai yawa mutum ya shagaltu da wannan, kuma ga wahala. Kamar da kullum muke faɗi ko, cewa ita bid'a ga tsada ga wahala, ko sunna kuma ga daɗi ga taufiƙi ga kuma mai sauƙi. Yawwa, sauƙi. Amma duk wanda ya shiga bid'a sai ya sha wahala, sai ka gan shi ba cikin hayyacinsa, ko ba haka ba ne? Mai sunna ko a nitse yake abinsa, komai nasa a cikin nutsuwa, saboda shi wani ne yake ba shi umarni, wani kuma ba shi da tausayi. Shi ko musulmi mai bin sunna, Allah ne yake ba shi umarni, Allah ko ya fi kowa tausayi, ko ba haka ba ne? Manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam ya dora shi a hanya. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa sanin yadda za a bauta wa Allah, kuma ya fi kowa tausayi a cikin mutane. Babu wanda ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam tausayin mabiyansa. Duk wani shugaba ba a yi irin manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, ba zai shar'anta abin da za a sha wahala ba. Haka nan Allah ya gaya mana, wa ma ja'ala Allahu alaikum fid dini min haraj. Allah bai sanya muku wani haraj, wani kunci a cikin addini ba. Yassiru wa la tu'assiru, innama bu'ithtum muyassirin. Ko? Yawwa, kullum ku kanku an ce ku tausaya ma junanku, ku zama masu sauƙaƙawa. Amma in dai za a yi bid'a ko za a yi wani addinin daban ba na Allah ba, sai kaga an sha wahala. Ku duba ku ga yadda waɗanda suke bin wani addinin daban ba musulunci ba, kullum a cikin tara suke.
A ta ɗora musu, za ka shigo coci sai ka ba da kaza, sai ka ba da thighs da waye da waye. Ai ta gina rayuwar su shugabanni na addini, ku kuma ku za ku yi, ku ta tattara kuɗi, ko in ce su ko yawwa, ma'ana waɗanda suke zuwa su ne za su yi wannan hidimar. Amma a musulunci za ga babu wannan abu, banda zakka ta wajibi ba ɗora ma komai. Duk sauran abu menene abin da ka ga dama ka yi. Za a kwaɗaitar da ayoyi da hadisai na falalar da samun lada. Wani abun kuma kuna buƙatar ku haɗa kai ku yi shi don amfanin kanku ne ko, amma ba don a gina shi malamin ba. Kuma a tsarin ma musulunci, malintar musulunci daban, malintar Yahudu da Kirista daban. Malintar Yahudu da Kirista, malamin zai iya canza komai, abin da ya gaya muku shine addini. A musulunci ko ba haka ba ne, ko abin da ya gaya muku sai ya dace da abin da Allah ya faɗa. Wannan bambancin duk kowa ya san shi. To shi yasa za ga a can ana shan wahala, amma a musulunci ana shan sauƙi. Ana shan sauƙi. To wannan kuma duk ɗabi'ar da muka ta gabata mun tattauna a kanta a samahatuddin ko wa yusrihi. Wa minha, daga cikin bala'o'in da ke cikin wannan harka ta kaburuka, imatatu sunani wa ihya'ul bid'i, rayar da wato kashe sunnoni. Duk inda aka yi bid'a to an kashe sunna. Haka ɗabi'ar take. Duk wata bid'a da mutum ya aikata to sai ya ruguza wata sunna sannan ya tsaye da wannan bid'ar. Don haka wajibi ya zama mutum ya nisanci bid'o'i ya kuma rungumi sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Haka aikin masu hidimar kaburuka da sauransu ta hanyar bauta a wurin imatatu sunan ne, kashe sunnoni ne, sannan kuma wa ihya'ul bid'i da kuma rayar da bid'a. Kishiyar haka ko shine wajibin musulmi, ko ihya'us sunna wa ikhmadul bid'a. Wannan shine abinda yake wajibi musulmi ya zama yana cikin sa. Wa minha, daga cikin su har yanzu, tafdiluha ala khairil biqa'i wa ahabbiha ila Allah. Fifita kaburuka akan fiyayyen bigire da kuma mafi soyuwar bigire a wurin Ubangiji. Bigire wuri kenan ko? Wurin da Allah ya fi so, wurin da ya fi kowanne daraja shine ɗakin Ka'aba. To masu waɗannan harkar ta ƙaburuka suna fifita waɗannan ƙaburukan akan ɗakin Ka'aba, shine abin da yake nufi. Ana ganewa? Yawwa. Ya zo cikin hadithin Abu Hurairah ko Annabi sallallahu alaihi wasallam qala ahabbul biladi ila Allah masajiduha. Nan abin da yake nufi kenan, masallatai su ne ahabbul biqa, saboda kun ga ai dama ya zo da shi da jam'i ko wurare daban-daban. Ka'aba ko ai guda ɗaya ce, to da ita ɗin da kuma dukkan masallatai su ne khairul biqa'i, su ne mafi alherin wuri. To kaga yadda mutanen masu mai da hankali akan harkar kaburukan nan da bauta a wurinsu ko bauta wa ma mutanen da suke cikin kabari, za ka ga himmatuwarsu da makabartar bai kai himmatuwarsu da masallaci ba. Za ga masallacinsu ba tsafta da datti da ƙazanta da duk abin da bai kamata a samu ba. To amma in ka je makabartar da suke wannan bautar, an kintsa ta, an sa mata kafet, an buɗe ƙofofi. Ku dan ba ku sani ba ne, in kuka ga wuraren za ka yi mamaki. Tsafta da kullun turaren safe daban, na rana daban, na dare daban. An sa ƙyallaye, an yi rubuce-rubuce. Kana zuwa wurin sai ka ji wani wuri ne na daban. Haka suke ko ba haka ba? Amma masallatai ka gansu ba a tsaftace su ba. To shine yake faɗi, fa inna ubbadal quburi, su masu bautar kaburka, yaqsidunaha, suna nufatar waɗannan kaburka, ma'a ta'zimi wal ihtirami wal khushu'i wa riqqatil qalbi wal ukufi bil himmati ala al mauta bima la yaf'alunahu fil masajid.
Irin waɗannan abubuwa da ake samu daga wurinsu dangane da kaburka ba a samun irinsu su yi wa masallaci. Ma'ana irin girmamawa da ƙasƙantar da kai da khushu'i da wata irin risinawa, har idan yara sun zo kusa sai a kore su, ko daga mutum ya zo sai ka ga ana ce a shiru, a shiru, a saurara. Ka ga yadda kai ka ɗauka abin da ake bautawa ɗin a wurin yake yana ji. Kun fahimci abin? Irin abin da a masallaci baka samun irinsa. A masallaci za a yi ihu, ko za a ɗaga sauti, za a zauna a yi hira, alwala ta warware ba a damu ba. Can ko ba a bari, daga ta warware za a zo a sake wata, a tsabtace wuri, a gyara shi, a kunna fitilu. Wai kuna gane wani ko ba ku fahimci haka ne ko ba haka ba? Alhamdulillah dai ba ku san ma makabartun da ake wannan abun ba, ba mu da su a nan wurinmu. Amma a inda suke yi za ka yi mamakin yadda suka ɗauki waɗannan wurare. Amma ka je masallacinsu sai ka ga ba da haka ake yi ba. Shiga wani kusan yanzu irin guluwin 'yan Indiya akan abin da ya shafi sa hula, ko musulmin Indiya har zuwa yau suna da guluwi, suna da wuce iyaka wajen abin da ya shafi sa hula. In za ka shiga wata makabartar, dama an rataye huluna ko kyalle irin kamar hankici. In ka nemi hula ka rasa, to sai ka ɗau hankici haka sai ka ɗan ɗaura, sannan ka shiga wurin kabari. Ba a shigarsa ba hula. Kun ga wannan menene? Ba girmamawa ba ce? Yawwa, tare da cewa su masallacin ma haka suke. Eh, masallaci sai ka shigo da hula. To wannan kuma wuce iyakarsu ne a cikin abin da ya shafi harkar hula. Bal wasu daga cikinsu malamai ma a gidansu in za ka shiga sai ka sa hula gidan malam. Na tuna ɗan uwanmu Dr. Nuru Abdullahi da yake biyu ke ya yi rubutu akan Ahmad Deedat. Ya je South Africa, Pretoria, gidansa. Ya je ya gana da shi a gidansa, kuma abin da ya kamata dai su tattauna na bincike suka yi. Yake ba mu labarin shi ma a nan sai da ya ga huluna a rataye, duk wanda zai shigo sai ya sa hula. Almuhim dai haka su musulmin inda ya fahimta su kenan akan waɗannan abubuwa. To za ka ga irin wannan abun suna yin sa a makabarta irin abin da ba sa yi a masallaci. Shi kenan abin da yake fahimtarwa a nan. Na abin da ya shafi khushu'i wa riqqatil qalbi, wato da sirinta zuciya, ma'ana da sanya zuciya ta yi taushi, yawwa, shine dai ƙara risinawa. Wal ukufi, da kuma lazimtar wurin. Ba sa lazimtar da ya kamata a ce suna yin ta a masallaci, sai dai kaga suna yin ta a makabarta. Bil himmati alal mauta, da kuma himmatuwarsu akan waɗannan mamata da suke cikin wannan kaburka. Bima la yaf'alunahu fil masajidi, a yadda suke irin abin da ba sa yi a masallatai. Wala yahsulu lahum fiha nadhiruhu, kuma a waɗannan wurare a masallatai makamancin irin wannan abun baya samuwa gare su. Ma'ana irin abin da yake samuwa a gare su na tausasawa da raunin zuciya ɗin da ƙasƙantar da kai da sauransu a ƙaburuka, to baya samuwa a gare su a masallatai. Wala qaribun minhu, kai ko kusa da haka, in ji Malam Ibn Qayyim. Kuma haka abin yake. Wa minha, daga cikin waɗannan abubuwa, anna zalika yatadammanu imaratal mashahidi wa kharabal masajidi. Wannan abu in ka lura da shi, abubuwan da suke yi ya ƙunshi raya mashahid, makabartu, da kuma lalata masallatai. Eh, za ka ga masallaci ba a ɗauke shi da muhimmanci ba, amma kuma ana raya makabarta. Wa dinullahi alladhi ba'atha bihi rasulahu bididdi dhalika. Addinin Allah kuwa wanda Allah ya aiko Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama manzansa da shi, kishiyar haka ne.
Ko? Abin da yake a addinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine girmama masallatai da raya su, ko? Yawwa, da falala da ake samu sosai a ciki. Ginin shine at-ta'mir al-hissi, da kuma ibada a ciki shine at-ta'mir ar-ruhi. To duk wannan musulunci ya zo da shi. To su kuwa masu harkar bautar kabari sun juya abin, makabarta suka sanya wa daraja ba masallatai ba. Wali hadha lamma kanat ar-rafidatu min ab'adi an-nasi 'anil ilmi wad-din, yayin da Shi'a suka zama sun fi kowa nisa daga ilimi da kuma nisa daga addini, ammarul mashahida wa akhrabul masajida. Shi yasa zaka ga masallaci ba shi da daraja, ba shi da kima a gun ɗan Shi'a, ko ginawa ba sa yi nasu. Abin da yafi muhimmanci shine husainiya. Gina husainiya, abu ya aita rawa, ana waƙe-waƙe, ana bugun ƙirji da sauransu, da ɗaga hannaye da waƙoƙi wanda ma anzalallahu biha min sultan, waƙoƙin ziga mutane da jefa musu baƙin ciki da ƙarairayi da zagin magabata, shine addinin da yake cikin addinin Shi'a. To haka saboda su ne ab'adun nasi min al-ilmi wa ab'adun nasi min ad-din. Sun fi kowa a cikin masu kallon gabas su yi sallah, sun fi kowa wato ƙarancin ilimin addini. Na ilimin addini shine ilimin alkitabu wa sunna. To kuma waɗannan abubuwan guda biyu ba su da kima a gun mai Shi'a. Ƙur'ani ba shi da kima, hakanan hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai abin da malaman su suka rubuta ne ƙarerai suka ce shine aqwalul a'immati, kuma ƙarya suka yi musu. Ana fahimta? Don haka nesa suke da ilimi, min ajhali khalqillahi. Wallahi ba magana ce ta bambancin ra'ayi yasa ake faɗin wannan ba. Ka duba duk mai Shi'a, duk girman malami za ka gan shi jahili ne a sanin tafsirin Qur'ani, jahili ne a sanin hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da bayanin su da sunna su da addinin da za a bauta wa Allah da shi, yadda za su haɗa mutane da Allah, yadda za ka ji kusanci zuwa ga Allah, ko karanta Alkur'ani, damuwa da shi, sanin fiƙihunsa, masail ɗinsa, ba dai ka gansu sun damu da wannan ba. Babban abin da ya dame su bukukuwa, yau bikin rana kaza, gobe bikin rana kaza, amma ba ilimin addinin musulunci ba. Wanda ba ƙarya ake musu, waƙi'i, real happening ya isa ya nuna maka wannan. Yawwa. Sannan kuma babu zancen masallatai da damuwa da su, sai damuwa da me? Sai damuwa da husainiya da kuma makabarta a ko'ina. Na ambata muku ko a Iran har akwai gari sunansa Mashhad. Mashhad mafi yawan kaburukan a'imma a can yake, waɗanda kowanda suka yi zace cewa su ne a'imma. Haka duk wani manyan mutane. To duk inda ma ko ba a nan ɗin ba, duk inda aka ce wannan kabarin wani babba ne, to ka je ka ga yadda ake yi. Har zuwa yanzu kabarin irin su Khomeini har sujada gashi nan ana ta yi, ana nunawa sujada ta sa goshi a ƙasa. Allah ya kyauta. To wanda zai wa ɗan adam wannan, ya za a yi Allah ya samu wannan girma a cikin zuciyarsa? Yawwa, addinin shi ba abin da zai illa ya raba ka da na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Haka ake yayi waɗannan aƙidu, ba maganar wasa ba ce. Yace wa minha, daga cikin barnar da take tattare da mai da hankali kan kaburuka da bauta a wurinsu, anna alladhi shara'ahu ar-rasul sallallahu alaihi wasallama inda ziyarati al-qubur إنما هو تذكر الله والإحسان إلى المزور بالدعاء له. Abinda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shar'anta in an je ziyarar kaburuka shine tuna Allah, ko a tuna Allah, a tuna mutuwa, a tuna, a ji tsoron Allah, zuciya ta raunana, ka tuna wanda suke cikin nan, akwai wanda ka sani, akwai wanda baka sani ba, ko musulmi da ‘yan uwanka, wani ma da iyaye da kakanni suna kwance a wuri, kuma kana son su, ba yadda za a yi ka dawo da su. Kai da kanka ka buɗe wannan Ƙasar ka tona ka sa su a ciki, ka dawo gida ka iya bacci, su suna can a cikin wannan wuri. Babu wanda zai so ya yi wuni ɗaya a cikin wannan guri. Ko akwai? Ko da za a bashi assurance ba zai mutu ba, za a rufe shi minti 5 a buɗe, wa zai yadda? Daga gwadawa mutum zai zarce. Kuma mutum ya shiga gurin nan, ba za a fito da shi bayan kwana ɗaya, sati ɗaya, wata ɗaya ba. Wani sai ya shekara 1000 a cikin wannan wuri. Duk wanda ka sani a garin nan ya mutu, wanda kai kake da wayo, kaga wani ya dawo? Akwai? Babu mai dawo. To kuma Allah ne kawai ya san ran da kiyama za ta tashi. Sai lokacin da kiyama ta matso, Allah zai ba da umarni a busa ƙaho, duk wanda ke cikin kabari sai ya tashi, wanda suke raye kai sai su mutu, kowa ya mutu, kowa wanda da bai mutu ba sai ya mutu. Busa ƙaho na farko, a busa na biyu shine kuma kowa sai ya tashi, da wanda ya mutu da wanda ke binne a cikin kabari, da wanda kura ta cinye, da wanda ya mutu a ruwa, da wanda dabbobi suka kacaccala namansa, wani yana gefen ƙasa can nesa, wani yana can, duk sai Allah ya tattaro su wuri guda. Allah ya haɗa ƙasusuwa da naman jikinsu, kuma sai a busa ran, sai mutum ya tashi, shine wannan nan da ya mutu shekara kaza da suka gabata. Wanda suka mutu kuma yanzu su ma a tashe su, sai kuma a ɗunguma a je gaban Ubangiji. Babu wani da zai wuce ma gaba, ina nawa ku taho, zan roƙi Allah ku wuce. Wannan fa mai maladabi kenan zai ce zai roƙa, wani cewa zai shi kawai a zo a wuce da nasa, shi ya isa. To duk wannan ƙarya ake gaya maka. Akwai ceto gaskiya ne, kuma farkon mai ceto shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, da zai roƙi Allah ma tukun a yi hisabin. Za a bar mutane a yashe a zafin rana da tsanani, kuma an matso da ranar azaba, haka za a daɗe shekara da shekaru, ba kwana ɗaya ba. Sai mutane sun fita hayyacinsu, sai su ɗunguma su je su roƙi annabawa, su zo su roƙi Allah, kuma a ranar Allah ya yi fushin da bai taɓa yi ba, in ji manzon Allah fa sallallahu alaihi wasallam. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ya roƙi Allah, sai a yi hisabi, sai a fara. A ranar kowa aikinsa kawai za a duba, ba wannan dan gidan alhaji wane ne, dan shehi wane ne, dan malam wane ne, duk Allah ba zai kalli wannan. Abinda za a kalla, bima kuntum ta'malu, abinda ku kasance kuna aikata, me ka aikata, me ka ce, me ka yi, to ranar shi za a lissafa. Duba imaninka, sannan a saka askeli. Ba imani, fala nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna, sai wuta. Mai imani shine za a tsaye da shi, sai a fara lissafi, sai a fara zancen sallah a cikin ibada, sai haƙoƙin mutane, ka ci kaza, ka ci kaza, da basussukan mutane, da menene, da zalunci, da giba, duk a tattaro waɗanda ka cuta, a ɗebi ayyukanka na alheri da kai waɗanda Allah ya karɓa gyararrun. Shi yasa muke zance wani lokaci a huɗu ba na ce ina mamaki, wallahi mutum kana ƙinsa, ko wanda kake giba da shi kana son sa, akwai ƙiyayya tsakaninku, amma ka ɗauki ayyukanka na lada ka bashi kyauta. Akwai hankali? Ko ba ku fahimci zancen nawa ba? Idan ka aikata aikin kirki da sallarka da na filfili ma ka cika farilla, sannan ka yi na filfili waɗanda ka yi da ikhlasi, ka yi mutaba'ar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ba su ne gyararrun da Allah zai karɓa ba, waɗanda suka cika sharuɗa. To waɗannan ɗin da Allah ya karɓa, su ɗin za a ɗebe ladan da aka ajiye maka a cikinsu, sai a bai waɗanda ka cuta, da wanda ka yi giba da shi, da wanda ka ci mutunci, da wanda ka zage shi, da wanda ka ci kuɗinsa ba ka biya ba.
Sai a ɗauki waɗannan ladan naka sai a ta ba su, a ta ba su, sai ka wayi gari baka da komai. Sai kuma su zunubansu sai a ɗebo sai a lafta maka, sai wutar jahannam. Yanzu dan Allah, wane ne yake da ƙimar da a duniya baka shiri da shi, amma ka ɗebi ayyukanka na kirki ka bashi? Ka kyauta wa kanka? Ba ka kyauta ba. Aka kai himmatu da gyara tsakaninka da Allah. Amma yanzu ka zo ka damu mutane a social media, ka ci mutuncin wannan, ka zagi wannan, kana ɗauka haka kawai abin zai wuce. Wallahi ba haka kawai zai wuce ba. Ka ji tsoron Allah, ka san me kake faɗi, me kake faɗa, kuma ka san menene zai biyo baya. Ka gyara alaƙarka da Allah, ka tuba daga waɗannan abubuwa. In aka zo ranan nan babu wani abu da zai ceci mutum in ba aikinsa ba, sai rahamar Allah. Da kuma ceton salihai akwai shi, da ceton ‘ya'ya ma da mala'iku za su yi ceto, salihan bayi, waliyan Allah, duk cetonsu duk gaskiya ne. A musulunci, aƙidar sunna, duk akwai ceto da dalilansa daga Ƙur'ani da sunna. Ana fahimta? To amma wanda bai cancanci ceton ba, ba zai samu ba. Sharaɗin ceto babba shine Allah shi ya mallake shi, sannan kuma qul lillahi shafa'atu jami'an, sannan kuma Allah shi zai zaɓi wanda za a ceta, kuma zai zaɓi wanda za a ceta ɗin ne don karrama wanda zai ceton. Za a zaɓi wanda zai ceton ne don Allah ya ɗaga shi ya nuna shi, sai a ce zo ka ceci wane da wane. Ba wai ka ceci wanda kake so ba, Allah ne zai faɗi da wanda za a ceton da wanda zai ceton. Kaga kenan a ina za ka nemi ceto? A gun Allah. Ana fahimtar wannan abu? Haka ya jama'a, wallahi alaƙar mu da Allah alaƙa ce ta mahalicci da bayinsa, ba dangantaka ba ce ta jini. Duk wata dangantaka in baka gyara alaƙarka da Allah ba, ba za ta maka amfani ba, ko ɗan wane ne mutum shi. Haka ɓata lokacin da masu bin hanyoyin nan na ɓata suka jefa mutane a kai, kullum rataye zukatan mutane da wani mutum ba manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, yana cikin abin da ya cuci mutane. Na'am, da waliyai da salihai suna da darajarsu, su na ƙwarai a cikinsu suna da daraja, amma ba a alaƙanta mu dole sai mun rataye zukatanmu da su sannan mu ci nasara ba. Ka ratayu da Allah mubasharatan ta'abbudan, wannan shine musulunci. Su kuma ka fa'idanta da iliminsu, ka koyi ladabi a gunsu, amma ba su zaka bautawa. Kar ya zama zuciyarka su tafi tsoro ba Allah ba. Sun mutu ma ba su da komai, suna kabari, hankalinka yana kansu, ka bar Allah. Shine abin da malam yake karantar da mu a nan. Ya kamata wallahi mu fahimci musulunci yadda musuluncin nan yake, kuma yadda Allah Maɗaukaki yake so a yi, yadda ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya karantar da mutane. Da haka ziyarar kabari a karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama me ake yi? A tuna Allah, a tsoraci mutuwa, a kiyaye, sannan kuma wal ihsanu ilal mazuri bid du'a'i, da kyautatawa zuwa ga shi wanda aka ziyarta din ta hanyar yi masa addu'a da roƙon masa Allah. Ya Allah, ka gafarta wa wannan bawa naka, ya Allah ka ji kansa, ya Allah ka yi masa rahma, Allah ka sa aljanna ce makomarsa, da makamantan waɗannan kalmomi. Abinda wannan ba kyautatawa bace gare shi to abin aikinka kenan in ka je ziyarar makabarta. An fahimta? Ka tuna Allah, ka tuna mutuwa, ka tuna kai ma wata ran kana nan, ka ji tsoron Allah, ka gyara aikinka, ka tuba. Su kuma wanda suke wurin ka kyautata musu ta hanyar yi musu addu'a, amma ba kai ka roƙa a gunsu ba, ba su da komai da za su yi maka. Wanda ke cikin kabari bai mallaki amfanin kansa ba, bai mallaki damar da zai iya tunkuɗe wa kansa cuta ba, ballantana yi maka wani abu. Ana gane wannan? Wannan shine addinin Allah, shine addinin da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya aiko a sa a zuci a fahimce shi. Duk ta'alluƙinka ya zama tare da Allah, tawakkulan wa inabatan wa talabar lirrizqi wa talabar shifa'i. Duk abin da kake nema ka neme shi a gun Allah, da khaufi da raja'i da ittika'i, tawakkali, risina, komai naka Allah. To sai ka ga ka zauna a musulunci lafiya. In ba haka ba kuwa ka ɗauki zuciyarka ka makala ta da wani, to sai Allah ya barka da shi kuma kullum a cikin musifa kake, wahala a duniya, azaba a lahira. Allah ya tsare mu. Wattarahumi alaihi, Da kuma neman jin kai gare shi, shine shi wanda ke cikin kabarin, roƙon Allah ya ji kansa, wal istighfari lahu, da nema masa gafara, wa su'alil afiyati lahu, da neman Allah madauki ya tsare shi. Al'afiya nan shine Bahaushe ke cewa lafiya, daga ne ɗauko lafiya, al'afiya. Amma abin da take nufi shine tsarewa daga fitina, tsarewa daga azaba. Yau shine al'afiya. Ita lafiya siha ake ce mata ko? Yau idan mutum jikinsa kalau yake. To afiya dai shine tsarewa. Fa yakunu za'iru, in mutum yayi wannan zai zama shi mai ziyara muhsinan ila nafsihi, ya kyautata wa kansa, wa ilal mayyiti, ya kuma kyautata wa mamaci. Faqalaba ha'ula'il mushrikuna al'amra, amma su wa masu shirkan nan masu bautar kaburka sai suka juya lamarin, ko wa aka suddina, suka juya addinin ya koma sun kuye, suka juya yadda ya kamata a nan suka mai da shi ba haka ba. Wa ja'alul maqsuda biziyarati ash-shirka bil mayyiti, suka sanya maqsudin a zo ziyara shine ai shirka da mamaci, a roƙe shi cewa an shiga fitina, ko a roƙe shi lafiya, a roƙe shi arziki, a roƙe shi zaman lafiya, a ce wai yardar da su waɗanda suke cikin kabari, neman yardarsu da amincewarsu shi ke sa ƙasa ta zauna lafiya. Haka wasu suke faɗi. Wannan abin fa wallahi ba ƙaramar musifa ba ce. Babu sharrin da ya jefa mutane cikin irin waɗannan abubuwa, irin bin waɗannan hanyoyi da suka karkacewa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka suddin wa ja'alul maqsud bi ziyarati ash-shirka bil mayyit wa du'a'ahu wa du'a bihi. Me bambanci wannan da wannan? Wa du'a'ahu, da roƙonsa shi, wa du'a bihi kuma da tawassuli da shi. An gane? Yawwa. Wannan shi suka sanya shi ne maƙasudin ziyara. Abinda mutum ya dame shi ya kai ziyara makabartar wane, makabartar wane da makabartar wane, shine ya samu falala a wurinsu, ya roƙe su, a roƙe su alheri, a roƙe su kawar da sharri, da kuma a roƙi Allah saboda su. Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala da Abu Yusuf da Muhammadu Shaibani, su uku a cikin manyan malaman Hanafiya din, sun yi nassi karhanci da kyamatar a ce an roƙi Allah da wani abu ba Allah ba. Ma'ana cewa ya Allah ina roƙonka don albarkacin wane. Abu Hanifa ya ce baya son wannan abu. Ya ce Allah ya saukar da sunayensa da siffofinsa ne don a roƙe shi da su, shi yasa ya ce walillahi al-asma'ul husna fadu'uhu biha. Akwai malami Shamsul Afghani da ya rubuta littafi Juhudu Ulama il Hanafiyyati, juhudun malaman Hanafiya wajen raddin alƙuburiya, littafi manya-manya guda uku, ɗirma-ɗirma, ya tara maganganun manyan malaman mazhabar Hanafiya. Wasu sun yi wannan littafan wasu mazhabobin, amma nasa ɗin nan ya fita daban, musamman kuma kasancewar waɗannan abubuwa an fi samun su a ƙasashen su waɗannan ƙasashen da suke bin mazhabar Hanafiya, Indiya, Pakistan da sauran waɗannan irin wurare, Afghanistan da sauransu. Ana samun waɗannan irin abubuwa da yawa da aka yi tattara manya-manyan maganganu na malamai da suke nuna haramcin irin wannan magiya ɗin da tawassuli. Ya Allah dan darajar har annabawa, ya ce ko annabawa kar a ce ya Allah dan darajar annabi ba ne, ka roƙi Allah da Allah, ya Allah dan sunayenka, ya Allah dan siffofinka, ba wai saboda annabi ba shi da daraja ba, aiko babu wanda ya kai annabi daraja.
Amma ba aikin magabata ba ne, ba su san wannan ba a musulunci, a roƙi Allah da wani abun ba Allah. Ana fahimtar abin? Yawwa. Allah dai kyauta. San ka faɗi wannan sai a ta zagin ku, sai ka ji maƙiya annabi. To ana bin addinin Allah ne yadda Allah ya shar'anta, ba yadda mutum ya ga dama ba, ba atifa ba ce, karantarwa ce. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallam bai koya wa mutane haka ba. An fahimci abin? Abin da ya koya wa mutane shine a roƙi Allah da sunayensa da siffofinsa. Ka duba sunayen Allah wanda ya dace da buƙatar da kake da shi da ita. Ya Allah, ya mai ilimi ka bani ilimi, ko ya mai arziki ka arzuta ni. Allah kai mun kaza, kai mun kaza, kai mun kaza, saboda kai ne kaza. Innaka antal azizul hakim. Ba annaba haka suke ba? Rabbi, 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 haka suke cewa, kuma a ƙarshe sai su faɗi sunan Allah da ya dace da wannan abin da suke ciki. Annaba haka suka yi. Amma mu yanzu ka zo ka ɗauka dan darajar shehuwa ne, dan rawanin wane, dan kabarin wane. Haɓa bawan Allah, ina rawanin wani zai ma amfani, ina kabarin wani zai maka amfani? Ka koyar da kanka roƙon Allah da jinjina ga Allah, da jin girman Allah a zuciyarka, da jin cewa kai ma a fadar Allah kana da gata in kai kusanci zuwa ga Allah. Ana fahimtar abin? Ba ka zo ka aje Allah ka kuma rungumi wani wanda ba Allah ba, ya zama shi kake ji da shi kake tsoro, wai shi ne zai kai ka gun Allah. Allah bai gaya maka cewa sai ka bi ta hanyar wani sannan ka zo gunsa ba. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'watad da'i idza da'an. Haka Allah ya faɗi. Allah mu'amalarsa fa ba irin ta sarakunan mu ba ne. Sarakunan mu su ne ba su san komai namu ba sai an gaya musu, sai an yi kamun kafa a zo gurinsu, sai ka sunnawa bafade kuɗi ka shiga gun sarki. Haka ne ko ba haka ba? Bafade ko wani mai zuwa gun sarki ko shugaba shine zai jiyo labari a gari, mutanen gari kaza, mutanen unguwa kaza suna cikin matsala, a taimaka musu, saboda shi ba shi da ikon da zai sani sai an gaya masa. Amma Allamul Guyub yana sanin komai, abin da ke cikin zuciyarka ya san shi. Da haka babu wanda zai iya shiga tsakaninka da shi wajen cewa sai ka bi ta hanyarsa sannan shi ya karɓe ka. In ku kai haka baka fahimci Allah ba. Ana gane wannan zancen? Na san za ku ji wani iri. To amma wannan shine haƙiƙanin musulunci, ba kuma raina kowa ba ne a cikinsa. Allah ya taimake mu, Allah ya tabbatar da mu akan musuluncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace wa du'a'ahu wa du'a bihi. Wannan shine abin da suke sawa, shine maqsudin ziyara. A roƙi mutumin da ke kabarin kuma a yi roƙo da shi, a roƙi Allah a ce dan darajarsa. Wa su'alahu hawa'ijahum, su riƙa roƙonsu ko su roƙe shi, shi wanda ke cikin kabarin su roƙe shi buƙatunsu. A yaye mana kaza, muna cikin bala'i kaza da kaza da kaza, a yaye, a bamu ruwan sha, a bamu arziki, a bamu lafiya, ƴaƴanmu kaza da kaza, wance ta yi aure shekara kaza ya har yanzu bata haihu ba. Sai mutum ya kai ƙarar Allah gun wani Allah. Haka ne? Wastinzalir albarakati minhu, da neman saukar albarkatu daga gare shi. Ana neman albarka ta sauka daga gare shi. Wa nasrahu lahum alal a'da'i. Kaji wata taɓewa. Yanzu wannan ina ruwansa a ciki? Wai da taimakonsu akan maƙiya. Shi fa yana cikin halin da in yana da iko babu abin da zai irin ya fito saman kabarin nan ya zauna ya sha iska. Ko? Duk abin da yake da shi na duniya ko yake buƙata a duniya bai kai wannan abun ba. Shi na cikin kabari a bashi minti 5 ya fito ya yi numfashin minti 5, ko da za a mai da shi ya fi son wannan sama da komai. To yanzu wanda ke cikin wannan halin ka zo ka roƙe shi cewa ya taimake ka akan abokin gaba. An yi hankali? Hankali ya ɓata. Hankali ya ɓata. Wanda ke cikin kabari la haula lahu wala quwwa, ba shi da wata dabara, ba shi da ƙarfi, numfashin da zai jafa an ƙwace.
La yamlikuna li anfusihim naf'an wala darra, haka Allah siffanta. Su dai ba su mallaki wani amfani da za su yi wa kansu ba. Kun gani? Li anfusihim, haka Allah ya ce. Kuma wannan Allah ya faɗa ne don ka ji girman halin da suke ciki, ba na su taimakawa wani ba ne, tunda su ba su iya taimakawa kansu ba. Ina mamakin yadda mutane ba za su gane wannan zancen ba. La yamlikuna li anfusihim naf'an, ay la yastati'una naf'a anfusihim, wala darran, ay la yastati'una daf'a durrin an anfusihim. Shine ma'ana. To kuma yaushe zaka ɗauko buƙatar ka ka kawo wanda ba zai iya wa kansa komai ba? Yaushe zaka ɗauko tsoronka da abokin gaba da sauransu, kana tsoronsa kana firgici, sai ka zo gun wanda shi da yana da dama abu kaɗan yake so ƙasa da haka shine a fito da shi ya sha iska. Kuma amma kai ka zo ka risina, ka faɗi, kai sujada, ka sa goshinka a ƙasa, ka turmusa fuskarka mai daraja a gaban wanda ba shi da ikon komai, kuma bai san kana yi ba. Baka kyauta wa kanka ba. Allah ya tsare. Wa su'alahu hawaijahu wastinzal albarakati minhu wa nasrahu ala al'ada'i wa nahwa dhalika, da makamancin waɗannan abubuwa shine maqsudin ziyara a wurin masu shirka. Masu musulunci kuwa, masu bin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, abin da yake suke yi in sun je ziyarar kabari shine su amfanar da kansu wajen nema wa 'yan uwansu, wajen tuna Allah da tsorata, ko da tuna wannan rayuwar takaitacciya ce, da tuna cewa za su koma zuwa ga Allah. Shine abin da zai amfane su. Sannan su amfani mamatan ta hanyar yi musu addu'a da nema musu gafara da rahamar Allah. Fasaru, su waɗannan masu shirka sai suka kasance musi'ina ila nufusihim wa ila almayyiti, sun munana wa kansu, sun munana wa mamaci, sun munana wa kansu saboda ga inda za su samu abu ba su je ba, sai suka zo inda babu. Sun zo gun wanda ba za su samu arziki ba, sun roƙe shi arziki. Sun zo gun wanda ba shi da ruwan sama, sun roƙi ruwan sama. Sun zo gun wanda ba shi da lafiya, ba shi da rai shi kansa, suna neman rai da lafiya a wurinsa. Kaga sun cutar da kansu, haka ne? Shi kuma sun cutar da shi, sun ɗora shi a mahallin musa'ala, cewa gobe sai Allah ya tambaye shi, kai ne kace a bauta maka? Sun cutar da shi ko ba su cutar da shi? Shi ne shi walau lam yakun illa bi hirmanihi barakata ma shara'ahu Allah, ko da ba su samu komai ba, ba komai da za su samu ko hasarar da za su illa an hana su albarkar abin da Allah ya shar'anta min addu'a ilahu, ko a ce ba su yi hasarar komai ba sai hasarar ladan yi wa mamata addu'a, ko ba su yi hasarar komai ba sai wannan, to ta isa hasara. Ko wace ce dama babbar fa'idar zuwa makabarta ziyara? A shine kai musu addu'ar, ko kai kuma ka tuna Allah, ka tuna mutuwa. To idan ma baka tuna Allah ka tuna mutuwar ba, ko hasarar da kai ba komai bace sai iya ka rasa ladan yi wa ɗan uwanka mamaci addu'a, to ta isa hasara. Haka ne? Shine abin nufi min addu'a lahu wat tarahumi alaihi wal istighfari lahu. To ko ba komai ka rasa ba sai waɗannan, to hasarar taka babba ce. To ballantana kuma ka jibga wa kanka zunubin shirka, ka roƙi abin da ba shi da iko, ka neme shi ya maka abin da shi kansa bai wa kansa ba. Yace fasma'il ana ila ziyarati ahli al-iman. Muna lokaci minti 5, to mu tsaya haka ko yawwa, mu bar shi na sai mu yanzu abin da za mu ji bayan ya kawo mana waɗannan barnace-barnace da suke tattare da wannan mummunan aiki, to yanzu kuma zai gaya maka yadda ziyarar masu imani waɗanda suke kan tafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yadda suke ziyarar kabari. Da haka darasinmu na gaba shine me? Koyan yadda ake ziyarar kabari. Insha Allah shi za mu ji daga hadithan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka shiryar da mu, Allah ka kintsa mu, Allah ka ɗora mu akan tafarki madaidaici. Ya Allah, muna roƙonka, muna roƙonka falalarka dan ikonka, dan sunayenka mafi Mafiya wato tsarki da kuma siffofinka mafi ɗaukaka. Ya Allah, muna roƙonka shiriya, muna roƙonka tabbatuwa akan tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙonka ya Allah ka ƙarfafi ƙarfin tauhidi a cikin zukatanmu. Allah ka ƙara mana fahimtar addinin musulunci. Ya Allah, ka haɗa mu da annabinmu Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ta ɓangaren zama cikin mabiyansa gobe kiyama, kuma Allah ka haɗa mu da shi a aljanna. Ya Allah, rahamarka muke fata. Allah ka fidda mu daga jahilci, Allah ka fidda mu daga ƙuncin rayuwa, Allah ka yassare mana dukkan abin da ya ƙuntata a rayuwarmu. Kamar yadda na ambata ran nan, ina ƙara ambatawa, akwai abokinmu Malam Ishaq Yunus Kaduna da ya rasu. Ina fata yan uwa da waɗanda suka san shi da wanda ba su san shi ba, da Allah su sa shi a cikin addu'o'insu. Allah ya gafarta masa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Abin da ya bari kuma a wannan rayuwa, Allah ya musu albarka.